Bayan sama da wata guda ana faɗa tsakanin Isra'ila da Hamas, sakataren harkokin wajen Amurka ya fitar da muhimman abubuwan da ya kamata su faru idan aka kawo ƙarshen rikicin. A taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da aka yi a Japan, Antony Blinken ya ce ya kamata a haɗa kan Gaza da gaɓar yamma da kogin Jordan a ƙarƙashin hukumar Falasɗinawa. Ya ce bai kamata Isra'ila ta mamaye ko kuma ta sake killace Gaza ba.
The only way to ensure that this crisis never happens again is to begin setting the conditions for
Mr. Blinken ya ce hanya guda da za a tabbatar da cewa wannan rikicin bai sake aukuwa ba shine a tabbatar da an fara kafa sharuɗin zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Manyan jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai sun ba da shawara a fara tattaunawa da Ukraine da Moldova kan zama mambobi a hukumance. Wannan wani babban mataki ne na ƙara faɗaɗa ƙungiyar. Shugabar hukumar ƙungiyar Ursula von der Leyen ta jinjina wa abin da ta kira muhimmin ci gaba da Ukraine ta samu, duk kuwa da cewa sai da ta yaƙi Rasha domin ta ci gaba da kasancewa.
Important measures to curb the oligarchs' grip on the public.
Ta ce ya kamata a ɗauki muhimman matakai kan inganta matakan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da tsaron al'ummomi marasa rinjaye. An kuma ba da shawarar fara tattaunawa da Bosnia bayan an cika waɗansu sharuɗa da kuma ɗora Georgia kan ƙaramin matakin shiga ƙungiyar. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata mata 'yar Bangladesh ta mutu, wasu kuma da dama sun jikkata sakamakon arangamar da aka yi a kusa da birnin Dhaka tsakanin 'yan sanda da ma'aikatan masana'antar tufafin da ke neman ƙarin albashi. Dubban ma'aikata ne dai suka koma kan yaƙi kan hanya saboda zanga-zanga baya kwana ɗaya bayan sun ƙi amincewa da wani sabon ƙarin albashi. 'Yan sanda dai sun ce sun harba hayaki mai sanya hawaye da harsashen roba domin tarwatsa masu zanga-zangar waɗanda suka tare hanya kuma suna jifa da duwatsu. Kwamitin da gwamnati ta naɗa a ranar Talata ta yanke shawarar ƙara albashin ma'aikatan, amma wata ma'aikaciyar ta ce ƙarin bai wadatar ba.
না থাকার কারণ আমরা সবাই কাজ জানি, বুঝছেন, বেতন বাড়ার কারণে।
Ta ce dukkanmu mun san halin da ake ciki, amma suna tsoron biyan mu sabon tsarin albashi, shi yasa suka kore mu kuma suka ba su sake ɗaukar mu aiki ba. Bangladesh dai ita ce ƙasa ta biyu wajen fitar da tufafi a duniya bayan China. Ministan 'yan sandan Afirka ta Kudu ya ce masu aikata laifuka sun tabbatar da buɗe yaƙi a kan al'ummar ƙasan kwana ɗaya bayan da aka yi wa wata abokiyar aikinsa fashi da makami. Bheki Cele ya ce an kusa kashe ministan sufuri, kuma ya yi kira da a ɗauki ƙarin jami'an 'yan sanda da yawa domin magance manyan laifuka. Sindisiwe Chikunga ta ce an nuna mata bindiga a kai yayin da aka kai mata hari a kan ranar Litinin. Ta ce wasu miyagu ne guda suka huda tayoyin motarta suka sanya kusoshi akan hanya da ke tsakanin KwaZulu Natal da Johannesburg. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Ministocin harkokin waje na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 sun yi kira da a sassauta kai hare-hare a rikicin Isra'ila da Hamas domin samun damar shigar da kayan agaji Gaza da kuma tabbatar da lafiyar mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar bayan kammala taron kwanaki 2 a birnin Tokyo, mambobin ƙungiyar G7 sun ƙi cewa a tsagaita wuta a Gaza, matakin da Isra'ila da ƙawayenta ciki har da Amurka da Birtaniya suka ce hakan zai amfanar da Hamas, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Bilkisu Babangida.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Isra'ila ba za ta mamaye Gaza ba a ƙarshen tashin hankalin. A lokacin wani taron manema labarai, ya mayar da martanin ne kan kalaman Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa Isra'ila za ta ci gaba da riƙe ɗaukacin harkokin tsaro a Gaza bayan kawo ƙarshen rikicin. Mr. Blinken ya kuma ce hakan zai kasance ne lokaci na wucin gadi, kana buƙatar ita ce a hamɓarar da mulkin ƙungiyar Hamas, inda gwamnatin yankin Falasɗinu za ta karɓi ragamar mulki a Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan.
Gaza cannot be continue to be run by Hamas. That simply
Gaza ba za ta ci gaba da zama ƙarƙashin ikon Hamas ba, saboda za a maimaita abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba, inda aka yi amfani da Gaza wajen ƙaddamar da harin ta'addanci. A bayyane take cewa Isra'ila ba za ta mamaye Gaza ba, amma muna buƙatar wani lokaci na riƙon ƙwarya bayan kawo ƙarshen tashin hankalin.
Amma dai tabbas al'ummar Falastinu za su kasance kan gaba wajen mulkin Gaza da kuma gaɓar yamma da kogin Jordan. Kuma ba ma son mu ƙara ganin an mamaye su.
And that again, we don't see a reoccupation.
A halin da ake ciki, Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta sake yin gargaɗi game da taɓarɓarewar harkokin kiwon lafiya a yayin da Gaza ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga dakarun Isra'ila. Wakilin ƙungiyar ta WHO na gabar yammacin kogin Jordan da Gaza, Richard Peeperkorn, ya yi kira da a gaggauta tsagaita wuta. Mai magana da yawun ƙungiyar likitocin bada agaji ta Doctors Without Borders ko Medecins Sans Frontières, Faris Aljawad, ya shaida BBC cewa dakatarwa ta wucin gadi bai wadatar ba. Ya kuma ce ya yi magana da wani ma'aikacin jinya a Gaza da ya bayyana mummunan yanayin da ma'aikatan kiwon lafiya ke fuskanta.
He's been throwing up and having diarrhea because
Wannan ma'aikacin jinyar yana ta amai da gudawa saboda baya samun tsaftataccen ruwan sha, kuma shi ne kan gaba wajen lura da marasa lafiya. Ya ce yana shan ruwa ne daga wata tsohuwar jarka. Halin da ake ciki kenan a ƙasa.
A wani lamari mai kama da wannan, wani jagoran ƙungiyar masu gwagwarmaya da makamai ta Hezbollah a ƙasar Lebanon ya jinjina wa harin da ƙungiyar Hamas ta kai wanda ya hallaka mutane 1,400 a Isra'ila a matsayin gagarumin ci gaba ga gwagwarmayar Falastinu. Mukaddashin shugaban ƙungiyar ta Hezbollah, Sheikh Na'im Qasim, ya shaida BBC cewa kashe-kashen na jajircewa ne da kare kai. Ya kuma ce mayar da martanin Isra'ila da aka ƙididdige ya yi sanadiyar mutuwar mutane 10,000 ya ƙara haɗa kawunan Falastinawa. Ya kuma ƙara da cewa akwai babban haɗari cewa yaƙin ka iya bazuwa tare da rikidewa zuwa na yanki.
To a gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To a waje guda kuma ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ICRC ce ta nuna damuwa kan irin ƙubar da farar hula ke sha a Gaza. A cewar ICRC, a yanzu haka marasa lafiya ƙananan yara ana yanke musu wani ɓangare na jikinsu ba tare da yi masa allurar kashe raɗaɗi ba. Aliyu Dawobe shine mai magana da yawun ƙungiyar ta ICRC a Najeriya, ga ƙarin bayanin kuma da yawa Aisha Sharif Baffa.
Abinda sanarwar mu ta kunsa ita ce wannan wata guda yana nufin akwai fararen hula da dama ba su da abinci, ba su da ruwan sha, ba su da magunguna, asibitoci ba su da magunguna, babu wutar lantarki a wurare da dama. To wannan ba ƙaramin illa ba ne ba ga ainihin fararen hula. Ɗaya daga cikin abin da wannan sanarwar mu ta kunsa tana nufin hukumar da ƙananan yara suke ciki, inda ake samun yaro ana buƙatan a masa magani ko a masa tiyata a yanke wani ɓangare na jikin shi ko ƙafa ko hannu, amma kuma babu maganin kashe zafi. To kaga wannan ya saba ma kowane irin hali da ake ciki, a ce yaro za a iya yanke kafarsa ba tare da an sa masa wannan. In ka sa kanka a wannan matsayi da ake ciki, zaka ga ba abu ne da ya kamata a ma yi tunanin shi ba. Babban abin da yake damun mu da kuma ya kamata a yi tir da shi shine a ce asibiti da likitoci da suke aiki a asibitin ya zama na suma ana farmakansu. To dokoki na yaƙi sun haramta wannan, a ce an farmaki likitoci, an farmaki magunguna da ake so a kai ma mutane.
Yanzu me kuke so a yi kenan?
Abin da muke so a yi shine duka ɓangarorin su mutunta dokokin yaƙi na duniya. Dokokin yaƙi na duniya ya nuna cewa fararen hula haramun ne a taɓa su, asibitoci haramun ne a taɓa su, ma'aikatan lafiya da ma'aikatan agajin gaggawa su ma ya haramta a taɓa su. Saboda haka abin da muke so duka ɓangarorin biyu su tuna cewa bayan yaƙi akwai kuma wata rayuwa. Saboda haka dole ne a daraja wa'annan dokoki na yaƙi, a kiyayi farmakan jami'an lafiya da ainihin asibitoci da kuma ma'aikatan taimakon gaggawa. Fararen hula da ba abin da ya shafe su da yaƙi, to kaga su ma dokan yaƙi ta abin da ake kira protecting nasu, tana kare su daga ainihin a kai musu farmaki. Saboda haka dole ne a ce an kiyaye wa'annan, an daraja fararen hula, suna samun ingantaccen ruwa na sha, suna iya samun asibiti inda za su je a masu magani in sun sami abin nan. Amma a ce yaro ya sami kuna, likita yana masa aiki babu maganin kashe zafi, wannan ai ya saba ma al'amuran duniya gaba ɗaya.
Aliyu Dawabba kenan, mai magana da yawun ƙungiyar ICRC a Najeriya.
A karon farko, Majalisar Dattawan Najeriya ta kira da a kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas da ya sanadiyar mutuwar dubban mutane. Majalisar Dattawan ta kuma buƙaci ɓangaren zartaswa na gwamnati da su shiga cikin rikicin ta hanyar kiran ƙasashen biyu na Isra'ila da Falastinu da su tsagaita wuta. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Suleiman Kawu Sumaila ya ɗauki nauyi da shi da wasu sanatoci 28 da suka mara masa baya. Kawu ya tofa albarkacin bakinsa.
Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya. Muna ganin Najeriya a matsayin ƙasa da ita wannan majalisa tamu ya kamata ita ma a ji muryarta, domin shine matsayin wakilci da muke ciki. Najeriya ta goyi bayan samar da abin da zai kawo dawwammamen zaman lafiya, wato ƙasa biyu kowanne ya zamana suna da ƙasarsu, a daina shiga cikin ƙasar wasu.
Shi ma ɗaya cikin sanatoci da suka goyi bayan ƙudurin, Sanata Ikira Aliyu Bilbis, yana mai cewa.
Na farko dai dukkan mu 'yan adam muke, kuma ko ba komi a Allah ya halicce mu da cewa ya kamata mu kowa ya samu 'yancin kanshi, domin shi ya yi mu, ba wani ɗan adam ya yi mu ba. Kuma irin abubuwan da ke faruwa abin tashin hankali ne, wanda kuma duniya ta yi Allah wadai da wannan abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan. Shi ne muka gani cewa maimakon mai shiru, mu ma ya kamata mai tsokaci, mu nuna irin damuwanmu da abin da ke faruwa da 'yan uwanmu, musamman yadda ake kashe-kashen mata da yara haka kawai ba su je ba sha ba.
A ɓangaren manyan addinan biyu da ake da su a Najeriya, Musulunci da Kiristanci, jami'i a Majalisar Koli ta Shari'a, Aminu Ino Muhammad, ya tsokaci cewa.
Majalisar Ɗinkin Duniya tsawon shekaru tun da aka fara wannan rigima sama da shekara 40 ana ta ƙudure-ƙudure na a bawa Falastinawa 'yancin zaman kansu da su ci gashin kansu a matsayin su na al'umma mai zaman kanta. Da wannan abin har yanzu bai yi ba. Wannan muke kira cewa a koma ga wannan tsari, a ba kowa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam don a samu zaman lafiya.
Shi ma sakataren ƙungiyar CAN ta Arewa ta Tsakiya, Pastor Simon A.S. Doli, ya ce yana goyon bayan matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka 100%.
Ina ba da goyon baya 100% abin da su majalisar dattawa suka zartar. Gaskiya wannan kashe-kashen da ake yi a Gaza bai cancanta ba, domin yara ne ƙanana da mata ake ta kashewa wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Ba muna goyon bayan cewa abin da Hamas suka ma Isra'ila mai kyau ba ne, amma martanin yana so ya yi yawa. Su duba Allah su muna roka a bar wannan maganan ta kai ga ƙarshe. Muna roƙo Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ruwa ta yi tsaki a gan ƙarshen wannan rigima. Mu ƙungiyoyin addini kuma mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Allah ya kawo ƙarshen wannan rigima.
Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙin da ya ɓarke a watan Oktoba, inda ƙungiyar Hamas ta kai hari kan Isra'ila, na nuni da cewa an lalata wuraren ibada 18 da wuraren zama 22,600 da cibiyoyin kiwon lafiya 19 da cibiyoyin ilimi 90, masana'antu 70 da ofisoshin watsa labarai 49. Madina.